Majalisar Wakilai za ta kaɗa ƙuri'a kan ƙudurin ƙirƙirar sabbin jihohi a Najeriya. Gwamnatin jihar Kano za ta sayi jirage marasa matuƙa domin yaƙi da matsalar tsaro. Jama'a, barkanmu da dare, ga takaitattun labaru daga wannan tasha ta Hausa News Today. Majalisar Dattawa ta tantance Janar Christopher Musa a matsayin sabon ministan tsaro bayan hayaniya da ta kaure a zauren majalisar, inda wasu 'yan majalisar suka buƙaci ya wuce ba tare da amsa tambayoyi masu yawa ba, yayin da wasu kuwa suka dage cewa sai ya amsa dukkanin tambayoyin da za a yi masa. Mataimakin shugaban majalisar dattawa a Najeriya, Sanata Barau Jibrin, ya jagoranci tawagar majalisar zuwa ta'aziyyar rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi bayan gabatar da ƙuduri na musamman a zauren majalisar domin karrama shi. Majalisar wakilai za ta kaɗa ƙuri'a a ranakun 10 da 11 ga watan Disamba akan ƙudurin gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999, ciki har da ƙirƙirar sabbin jihohi da kafa 'yan sandan jihohi. Tsohon gwamnan jihar Kaduna, Dr. Mukhtar Ramalan Yaro, ya ce al'umman jihar Kaduna ba su da hujjar da za su yi watsi da gwamna Uba Sani da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓukan da ke tafe. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatinsa za ta sayi jirage maras matuƙa da sauran kayan aiki domin inganta tsaro a yankunan da ke iyakan Kano da Katsina bayan hare-haren 'yan bindiga. Manyan 'yan kwangila a Najeriya sun toshe ƙofofin shiga helikwatar ma'aikatar kuɗi ta tarayya domin neman a biya su bashin kwangilan da suke bin gwamnati tsawon lokaci bayan kammala ayyukan. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi following, ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section. Mun gode.